Wannan shi ake kira da bay leaf. Kun gan shi? Waɗanda ba san shi ba su gani, amma da yawa mata sun san shi. To akan shi za mu yi magana yau. Idan kuna amfani da bay leaf, ku gaya mana a comment section. Kun ga shi wannan bay leaf ɗin da na nuna muku, ana amfani da shi ne ana sa shi a abinci saboda abinci ya yi daɗi, ya yi ƙanshi, ya dai abubuwa. So mutane da yawa in suka sa shi a abinci ba a cirewa. Bay leaf is good, ana amfani da shi, is allowed. Amma abin da nake so mu sani shi ne, shi wannan bay leaf ɗin nan da kuke gani, ga shi wannan haka, ba a cin shi a sa a baki a ci, ba a yi. Sai dai za a sa abinci a dafa, in aka gama a cire a yadda shi. Abin da yasa ba a cin shi shine ƙarfi ne da shi. Kun gan shi nan, duk yadda kika dafa shi haka ɗin zaki ci gaba da ganin shi. So ana cewa kar a ci shi ne saboda idan mutum ya haɗiye shi zai iya yanka mishi lining na digestive system ɗin shi. So yana da matuƙar muhimmanci duk yadda aka sa shi a abinci aka gama abin da ake yi, sai a tsantsame a yadda shi. Musamman in za a ba ma yara abinci. Yara ba su da tunanin wai ba a cin shi, su dai sun gan shi a abinci, su abu ne da ake ci, za su ɗauka su cinye abinsu. Yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye. A yi girki da bay leaf, amma a cire bay leaf a yadda shi kafin a yi serving abincin da aka girka. Allah sa mu dace.